A jihar Jigawa na kokawa bisa sace 'yarsa da aka yi kuma aka canja mata addini. Shin mai kallo, za ka iya rayuwa ba tare da abokai ba? Ko kuma yaya dangantakanka yake tare da saƙonka? Waɗannan da ma wasu ƙayatattun rahotannin za su zo muku a shirin Gani Ya Kori Jinmu na wannan mako tare da ni taku har a kullum, Rukayya Najani. 'Yan uwantaka wata kalma ce da take ɗauke da ma'anoni da dama. Akwai 'yan uwantaka na jini, akwai kuma 'yan uwantaka na abota. Hakan ya sanya wakilin Gani Ya Kori Ji, Nura Isa, ya bazama cikin garin Kaduna domin jin mana ra'ayoyin mutan Kaduna, garin gwamna.
'Yan uwantaka mai asali daga dangantaka ta jini ko kyawawan ɗabi'u na haɗin kai, juriya da mutunta juna, tana ci gaba da zama ginshiƙi mai muhimmanci wajen zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa. Tana ƙarfafa fahimtar juna a tsakanin mutane masu bambancin ƙabila, addini da al'adu, tare da ƙarfafa haɗin gwiwa da ɗaukar alhakin ci gaban al'umma baki ɗaya. A sassa daban-daban na al'umma, ana iya ganin 'yan uwa ta hanyar ayyukan haɗin kai na ci gaban al'ummar, warware rikice-rikice da tallafawa masu rauni ta fuskar jin ƙai. Na zagaya cikin birnin Kaduna domin jin ra'ayoyin jama'a kan 'yan uwantaka da kuma wanda ya cancanta a kira shi ɗan uwa.
Wanda baka san shi ba, kana ganin shi yana tafe, baka san shi ba, amma wannan mutum zai iya taimake ka, shine dan uwanka.
Zaman tare da juna, ana cuɗanya tare, shine zamantaka.
Kana tare da wannan jininka ne haka, to za a iya cewa wane kamar ɗan uwanka ne, ko kuma maƙocinka haka, kana maƙokantaka da mutum, kaga ya zama ɗan uwanka.
A lokutan ƙalubalen zamantakewa ko tattalin arziki, 'yan uwa na zama ginshiƙan juna da ke tabbatar da kwanciyar hankali ta hanyar ƙarfafa tattaunawa, juriyar junan da taimakon junan baki ɗaya. Tana ƙarfafa haɗin kan al'umma ta hanyar ƙarfafa 'yan ƙasa su tsaya tsayin daka tare, su warware saɓani cikin lumana, kuma su ba da gudunmawa mai ma'ana na ga cigaban al'umma. Sai dai kuma a baya-bayan nan 'yan uwantaka da zumunta sun yi sanyi. Shin ko menene dalili?
Wannan ya fara ne daga shugabanninmu, sun kawo mana rudani, sun ruda, sun kawo mana rudani. Ni da kake gani, lokacin muna Nasarawa muna tare, iyayena da masallata tare muke, kuma muna komi tare. In ana salli wannan na yi tashe, in ana aure ana bu muna je mu ci mu yi komi da su, in an fita tashe mu yi, in Christmas zo mu yi tare, ba bambanci.
Majority mun ɗan saki yanda iyaye da kakanni suka koyar da mu ko suka ba mu tarbiyya ta zumunci. Gaskiya yanzu mata tana iya raunatar da zumunci tsakanin wa, tsakanin ƙani, tsakanin matar wa, tsakanin matar ƙani, tsakanin 'ya'yan.
Ka wannan matsalan abu ne kashi-kashi, za a iya cewa kamar kashi ɗaya zuwa biyu. Na farko, wasu babu ne ta sa. Na biyu kuma, wani akwai ɗin, kawai dai bai son ya je ya ziyarci 'yan uwan nashi. To.
Abin da ya kawo haka saboda rashin amana. Ka san rashin amana, saboda kowa yanzu son kai yayi yawa, kuma kowa ya san kanshi. Ka san sai yasa malam Bahaushe ke cewa da arziki gidan wasu gwanda gidanku.
Daga matakin ƙasa da ƙasa har zuwa manyan ayyukan ƙasar, al'adar 'yan uwantaka na ci gaba da ƙarfafa haɗin kai, amincewa da juna da manufa ɗaya. To me za mu yi don dawo da wannan martaba ta 'yan uwantaka?
Ya kamata jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallama da Kiristan da kowa da kowa a riƙa zuwa ana ziyartar 'yan uwa. Ko ba zai baka komi ba, ko ba za ka bashi komi ba, ka je ka yi don Allah, Allah zai baka lada.
To ai kaga abu na farko, iyayenmu su suna zaune lafiya, muna da labari sa cewa su sun taso cikin soyayya da tarbiyya, dan makwabta zai iya gyara dan makwabta, zai iya bugun dan makwabta, kuma a zaune lafiya. Amma yanzu dan makwabta, in ka dan makwabta yanzu, to yanzu in bai mai ruwa ba, sai a tai sai har kotu ma za a iya zuwa akan shari'a.
Abin da zai sa yara yanzu, mu koma ga Allah. In mun koma ga Allah, mun nema Allah, mun gaya ma junanmu gaskiya, gaskiya mu zauna tare. Abin da na sani, duka abin da zai faru a Najeriya nan, da Allah baya kawo mu, ba zai haɗa mu gaba ɗaya ba. Zan baka mun zama ɗaya, hanji da sefa da hanta wuri ɗaya suke, ba mai raba kuma ba wanda zai raba mu har.
Duniya ta tashi, duk yin shugabanninmu ko duk wanda suke kulle kulle a nan ba su isa su raba mu ba domin.
Yayin da ƙasa ke ci gaba da tafiya kan hanyar ci gaba mai ɗorewa da inganta dimokuraɗiyya, inganta 'yan uwan ya kasance wajibi wajen gina cibiyoyi masu haɗa kowa da kowa, ƙarfafa zaman lafiya da tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma.
Hanyoyin da dama, wasu na yin wasiƙa kusa dai sarai, wasu na yin zumunci ta waya ƙwarai, wasu ƙwarai da za su yi wa 'yan uwa. Shi zumunci yana ƙara kusanci.
Riƙon wannan alaƙa ta bai ɗaya ba wai kawai yana ƙarfafa haɗin kai ba ne, a'a, har ma yana zama tubali na gina ƙasa mai haɗin kai, kwanciyar hankali da lumana.
To, an gaida Nura Isa. Mai kallo, shin yaya tasirin abokinka yake a rayuwarka? Ko za ka iya rayuwa ba tare da abokai ba? Idan kuma kana rayuwa da aboki, yaya tasirin wannan aboki naka yake a rayuwarka? Wannan batu ya kai mu ga magana ta abota. Aisha Wada ta bazama domin jin mana ra'ayoyin jama'a akan abota.
Ba ƙarya ce ba, aminci ba wasa ne ba. Wani yayi rawa an wasa kuɗi, wani yayi rawar ba a wasa ba.
Abokantaka wani muhimmin ɓangare ne na rayuwar ɗan adam, kasancewar mutum baya rayuwa shi kaɗai.
Abokanayena, gaskiya abokanayena da Garzali da Awwal da Fatuhu da Sa'aifa, ba ma kamar Sa'aifa, sun bani gudunmuwa yayin da nake neman wani abu. Na daɗe ina neman wani abu.
Da wani sa'ilin idan muna tare da ita, in muna zaune, abin da ba mu gane ba muna iya tattaunawa a tsakaninmu. Za mu samu guri ne inda ba hayaniya mu yi tattauna akan karatu, ko kuma misali idan mun fito daga lecture, in bata gane nan ba zan iya tambayar ta me aka yi nan gurin, ɗan ƙaramin bayani, har za ta min bayanin abin da ban gane ba a ciki.
Shin ko mecece ranar aboki ko ƙawa a rayuwa?
Gaskiya ƙawa ta yi min rana saboda gashi komai tare muke yi, abubuwa komai da komai, karatu ma duk tare muke yi da sauran abubuwa da ake tattaunawa.
Gaskiya ta min rana sosai, saboda wani sa'in in na yi wani abun ba daidai ba, ita take ɗora ni kan hanya. Kuma za mu ɗan samu saɓani mu shirya. Gaskiya na ji daɗin ƙawa a rayuwata.
Gaskiya aboki ya mun rana sosai wanda ba zan taɓa mantawa ba, saboda da darajar aboki na samu na yi forward, na ci gaba da karatuna, saboda duk hanyar da ta zo wanda irin ta gwamnati haka aka zo ban samu na gama secondary, ban samu na ci gaba da karatu ba. Ta hanyar aboki na samu dama, na samu hanya, wani ɗan siyasa ya mana hanya, ya mana kasuwa, ya mana hanya, ya biya mana kuɗin makaranta, mun ci gaba da karatu. A hanyar sana'a ma ya taimaka mun ci gaba da sana'ar mu, irin ya kawo mana customers, mun ci gaba da karatun mu. Hanya dai daban-daban dai abokanai dai sun taimaka mana sosai wajen ba mu ƙwarin gwiwa da shawarwari da ba mu gaya da gaya mana zancen gaskiya, wanda muka yi daidai da wanda ba mu yi daidai ba. Abokanai duk suna yawan tattauna mana kuma suna tunatar da mu akan haka.
Gaskiya ƙawata min rana sosai, saboda akwai wata ƙawata a secondary sunanta Khadija, yanzu ta yi aure. Lokacin muna zuwa makaranta 200 ne dai kuɗin makarantar mu. To in muka zo muna da irin akwai wani lungu da ake ce mai lungun maruwata. Nan muke shiga da ita, za ta sai awara, ita tana da kuɗi sosai, za ta sai awara ta 500, na siyo ta 100, mu haɗu mu ci. Kin ga ta min rana.
Kamar dai irin in ta biyo gidanmu ko ta ce in raka ta wani wuri, to duk abin da ta siya za ta siyi min. Kuma ta min rana sosai. Muna zaune lafiya, ba mu taɓa samun wani issue da ita ba, sai dai zaman tare haka.
Ilimin nazarin rayuwar zamantakewar ɗan adam ya bayyana cewa waɗansu hanyoyi da aboki kan yi tasiri akan abokinsa.
Duk mutumin da yake mutumin kirki ne shi, kada ya abokin da yake ba mutumin kirki ba. Bai san lokacin da zai kwaikwayo ɗabi'unsa ba. Su ɗabi'u ba shiryawa ake ba za a kwaikwaye su, mutum kawai zai ga kawai yana yi ne. Shi yasa Bahaushe yake cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne, kuma yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Da haka mutum idan mutumin kirki ne shi ko yana da wata manufa.
Naka kada ya ɗauki abokin da yake ba mutumin kirki ba ne ba, kuma kada ya ɗauki abokin da ba zai taimaka masa wajen samar da wannan manufar ba. Don haka idan mutum yana so ya zama mutumin kirki, in shi mutumin kirki ne, yana so ya ɗore a mutumin kirkin, to ya aboki wanda yake nagari ne.
Masana na cewa sai hali ya zo ɗaya ake abota.
Farkon tafiya ai ta ƙaramin yaro in ya tasa, makaranta ce ke bambanta ladabi da biyayya zai koya.
To, ni dai a nawa ra'ayin, ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba ba tare da abokai ba. Sai dai idan ka tashi neman abokan, ka nemi nagari. Masu kallo, a daidai wannan lokaci zan ɗan numfasa in ɗan kurɓi ruwa. Idan mun dawo shirin namu zai ɗaura inda muka tsaya.
Shirin Hasken Musulunci shiri ne da NTA Hausa ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda zai dinga zuwa muku a duk ranakun Juma'a, kana a maimaita shi ranar Talata ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 10:30 na safe. Ku tare mu don kallon shirin.
هذا ويفنى كل ذي سلطان.
NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Barkanmu da dawowa. Kar ku manta, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, abar alfaharinmu. Sai kuma labarinmu na gaba. A bisa rayuwar yau da kullum, akan samu rashin jituwa a tsakanin tsaran juna, wato saƙo da saƙo. Shin me ke haddasa hakan? Wakiliyar Gani Ya Kori Ji, Aisha Uba Ali, ta haɗa mana wannan rahoto.
Rayuwa a cikin jama'a na daga cikin ɗabi'un asali da Allah Maɗaukakin Sarki ya gina rayuwar ɗan adam a kai domin ya gudanar da rayuwarsa cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Hakan ne ya sa ɗan adam ke ƙulla alaƙa da sauran jama'a a kowane mataki na rayuwarsa. Sai dai idan aka dubi rayuwar yara, akan sami ɗan rashin jituwa a tsakanin 'yan uwa da suke biye da juna, ko kuma waɗanda ba tazara mai yawa a tsakaninsu, musamman a gida guda. Wannan yanayi ne da aka fi sani da faɗan sako da sako.
Idan aka ce sako, al'ada ta Bahaushe, ita kalmar abin da take nufi shine wanda aka haifa tare, to wanda yake bin ka to shine sakonka. Amma mace ce wadda aka haifa, to wanda yake binta to sakuwarta ce.
Hira da wasu yara, inda wasu daga cikinsu suka bayyana cewa suna fuskantar wannan yanayi, yayin da wasu kuma suka ce suna rayuwa cikin zaman lafiya da 'yan uwansu.
Wataran muna yi, wataran ba ma yi.
Wataran ba kwa yi, amma kana ganin ka haka kawai tana hantaran ka?
Eh.
Haka kawai tana hantaran ka?
Eh.
To, me kake gani yake jawo wannan? Baka tsokanan ta haka kawai sai ta hantare ka?
A ina tsokanar ta.
A to kai da Kuna jituwa sosai?
Umar Tijjani. Eh.
Ko ba kwa yin ba kwa wannan?
Eh.
Ba ka hantara ta, ba ta hantarar ka?
Eh.
Sako da sako kalma ce da ake amfani da ita wajen bayyana irin wata gasa ko rashin jituwa da ke tsakanin 'yan uwa da suka taso tare. Yanayi ne da ake fi danganta shi da yara, amma tambayar da ake yawan yi ita ce me ke jawo ko haddasa irin wannan dangantaka? Malam Sani Aminu mai shekaru 92 a duniya ya danganta faɗan sako da sako da tasirin mata a cikin gida.
Suna da wani bambanci wancan. Tunda uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, to ko akwai sakacin uwa.
Ita kuma Azumi Nasiru ta ce rashin kyakkyawar tarbiyya da kuma raunin zumunci ne ke haddasa wannan matsalar.
Yanzu kuwa ba a zumunci, sai yaran ba a yi musu tarbiyya. Idan za ka yi musu tarbiyya, iyayen yanzu sai su ɗau gaba da kai.
Hausawa na cewa ɗan uwa rabin jiki, amma a irin waɗannan lokuta wannan karin magana bata cika aiki ba.
Yake janyo shi saboda yana ganin wa ai shi ba wani girman sa'i ba, shine dalilin da yake janyo wannan. Baka fi ni ba, ban fi ka ba.
Amina Sani Umar yarinya ce 'yar shekara 5, yayin da 'yar uwarta Aisha Sani Umar ke da shekara 9. Dukkansu 'yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma a cewar mahaifiyarsu Khadija Yusuf, a wasu lokuta suna rayuwa cikin gasa da rashin jituwa.
Za ki ga suna ɗan wasanni haka, za ki ga kuma wasan ya zama faɗa, sai a yi ta kokawa, a yi ta kokawa, sai an raba kuma sai a dawo a ci gaba da wasa.
Amma kuma ke ba kya damuwa in kin ga suna wannan faɗan sako da sako?
Ina musu magana sosai ma kuwa.
Ba kya damuwa?
Ina damuwa, ina damuwa to, amma sai in na tuna sai in ga sha'ani ne na ƙuruciya.
Tarihi ya nuna cewa dangantakar sako da sako wata ɗabi'a ce da ke faruwa ta asalin halitta. To amma shin wannan hali yana ta'allaka ne ga yara kaɗai ko kuwa yana iya faruwa har tsakanin manya?
Yana son ya nuna yafi wannan, yana nuna yafi wannan, wannan yana nuna yafi wannan. Sannan kuma abin yana da alaƙa kuma da dangantakarsu da iyayensu. Za ka ga cewa kowa yana ƙoƙarin ya nuna a wajen iyayen kamar ya fi samun shiga, sai ya ringa ganin shi kuma kamar shi aka fi so, shi ba a son sa. To saboda haka ta yaya zai huce haushinsa? Sai ya huce haushinsa akan wannan.
A irin wannan lokaci domin kauce wa rikice-rikice a nan gaba. Mahaifiyar Aisha da Amina ta ce a matsayinta na uwa wannan yanayi baya tayar mata da hankali sosai domin tana kallon su a matsayin halin yara na wucin gadi. Masana na ba da shawarar iyaye da sauran masu ba da tarbiyya da su rinƙa sanya ido sosai kan 'ya'yansu a irin wannan lokaci.
Wani magidanci a Haɗeja a jihar Jigawa ya yi zargin sace 'yarsa mai shekaru 16 tare da canja mata addini. Wakilin Gani Ya Kori Ji, Adamu Ali, na da cikakken wannan labari.
Abdulhadi Ibrahim ya shaidawa NTA cewa 'yarsa Walida Ibrahim ta ɓace daga Haɗeja shekaru 2 da suka wuce, lamarin da ya jefa iyalin cikin tsananin damuwa da ruɗanin zuciya na dogon lokaci. Ya yi iƙirarin cewa an gano yarinyar a kwanan nan, inda kuma ake zargin an aurar da ita a wani yanayi da iyalan ke ganin na tilastawa, tare da wani jami'in tsaro mai suna Ifeanyi.
Kawai sai na ji kiran waya. Ina kiran waya ina ɗagawa sai aka tambaye ni, kai ne baban Walida? Na ce wace Walida? Walida 'yarka. Sai na ce eh, ni ne babanta. Sai aka ce to ga Walida za ku yi magana da ita, amma yanzu buƙatar mu ka zo za a yi muku za a yi maganar aurenta. Na ce imanya maganar aurenta, ni da aka ɗauke min yarinya nan ta nema ban samu ba.
Lauyan iyalin Kabiru Adamu ya yi kira da a gudanar da cikakken bincike na gaskiya da adalci, tare da roƙon hukumomi su bi umarnin hukuncin da kotun majistare ta Haɗeja ta yanke a baya, wanda ta bayar da umarnin a binciki lamarin tare da yin ƙoƙarin haɗa yarinyar da iyayenta.
Da ya ɗaga waya sai aka ce
Ifeanyi ne Festus, amma ya ɓoye suna, ya ce sunansa Ifeanyi Festus. Kuma a doka, a bincike da aka yi, an gano sunansa Ifeanyi Uwe Onyewenyi. So saboda haka ya ce yarsa da take da ta ɓata ba ɓata ta yi ba, tana hannunsa tsawon wannan shekaru. Ya ce Walida, ya ce to ya za a yi? Ya ce ga ya haɗa su da shi da ita, ya ji muryar ta, ya tabbatar ita ce, to zai turo ɗan uwansa don a tabbatar.
Mahaifin ya kuma yi zargin cewa raɗaɗin da ya biyo bayan ɓacewar Walida ya taimaka wajen jawo mutuwar mahaifiyarta watanni 2 da suka wuce. A halin da ake ciki kuma, rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da karɓar umarnin kotu, sai dai ta bayyana cewa a halin yanzu shari'ar ba ta ƙarƙashin huruminta domin ɓangarorin da abin ya shafa ba sa zaune a cikin jihar.
To a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma iyaye a sa ido wajen tarbiyyantar da 'ya'ya. A daidai wannan lokaci zan naɗe tabarmin shirin, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni ta ku har a kullum Ruƙayyar Jari da ke cewa ku huta lafiya.
NTA Hausa, a bar alfahari.